Sama
Ke wane kalar sakarci kina zaman zaman asirin ki a rufe, za ki je ki gayyato wani ustazu wai ya zo wai shi zai aure ki. Ya aure ki ko ya ɓata miki lokaci?
Wallahi da gaske yake, aure na zai, ba ƙarya yake ba.
Tima, kalle ni da idan basira da Allah ya baki. Kin bani mamaki da na rufe ido ban ga kyan makanta ba. Kullum kina magana sai in ga kin yi shiru kin shiga damuwa. Ashe dama da wannan zaki bullo mana. To shikenan, na ji aurarsa zaki. Zaki auri ustaz. Shi kuma Abdul da ya zauna shekara da shekaru, wata da watanni, shine zaninki, shine jambakinki, shine ɗan kwalinki, shine abincinki, duk wani abu na rayuwa ya ɗauke miki, ya za a yi da shi?
Yau na ji wata irin magana. Aure na yake yi? Zaman fa saɓon Ubangiji nake yi.
Ha?
Shi bariki lokaci ne. Tun da ƙuruciyarki, ki tsaya ki mori rayuwarki, ki samu arziki, ki ci arziki, ki bar arziki inda yake. Kin gane ko? Tun kafin lokaci ya ƙure miki, Tima. Shawara ta gare ki kenan.
Ko yanzu har akwai wata more rayuwa a cikin saɓon Allah?
Kika ce, sai yanzu kika san zaman sabo kike? Sai yanzu kika san annabi ya faku? Eh? Na tambaye ki, sai yanzu kika san Allah ya ce, annabi ya ce? Bari in gaya miki, wallahi zaki jefa kanki a cikin rintsi, zaki jefa kanki a cikin wahala. Yanzu kike more rayuwa, yanzu kike jin daɗin rayuwarki, yanzu kike da ƙuruciyarki. Kina ɗaura aure shikenan kin shiga ni yasu. Wata nawa ne an sakwarkwatar da ke? Wata nawa ne an baki da jela? Ga mutane yanzu yawancinmu ba a tunani, ai ta zuba yaya, ba a san yadda za a kula da su rayuwa ba. A zubo yaya a titi, sai ta mutane kashi a kwata da safe. To irin wannan rayuwar kike so ki ɗauka?
Ko ma menene ya fi dai in ajiye na bariki a nan wajen, gwara in ji in ajiye na auren.
Mandiya, Ustazi ya canja mata tunani.
Ɗantani. Ya canja mata tunani.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa.
Dan Allah ki haƙuri, ki daina kukan nan, kin ji? Kin gane Fatilo, kin san ina matuƙar son ki, kin san yacce ni nake son ki. Kwanaki ne miki alƙawarin na to cika miki alƙawarin baki, to a ranar kin ga ina zuzzuba kaya, kin san illar in saye saye. Wannan kayan shi ya riƙa nuna wannan riƙa zargin cewa lalle kina cin amana ta, kina keɓancewa da wasu. Bayan kuma ni na yadda na sani cewa an banda ni ba da kike kula, ni kaɗai na fara sanin ki, kuma da kaina ba kya kula kowa, amma kin san sanin zuciya. To dai kuma ai dai me ya faru, ai ban daina san ki.
Da Allah malam, ka ishe ni da surutu. Shi wancan bawan Allah da ka sa aka je aka kulle shi, laifin me ya maka?
Ki zan yi wa mutane shiru. Wannan ustaz ɗin wanda yake ikirarin raba da ke yaɗa cewa zai aure ki, shi ke sa ai domin laifin komai ba.
Dan ya ce zai aure ni shine yayi laifi?
Na gane dama illar ustazai su yi mace wa'azi da shi su juya mata kwalwa. Kin gane? Bara in gaya miki wata magana, shi wannan ustaz ɗin da yake cewa eh bai mun komai ba ko ba shi ba. Duk wanne ikirarin zai shiga tsakanina da ke iya raba ni da ke idan ba ko ni ko shi ba. Ke akan ki ko ya ce nake idan ba sai na iya kashe kowa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa?
A to mene cikin kisan? In dai akan ki ne sai na iya kashe kowa. Kin gane? Shi ne da sauƙi ma kafin ma kashe shi ɗin. Mun yi yarjejeniya a gurin 'yan sanda kan cewa ko da wasa ya kuma shiga yarkaki idan ba sai na ragargaza shi ba. Kin ga dalla wani. Wani aka ce ta ciki shiga ciki. Ba ki ware ba. Ke wani aka ta ciki shiga ciki. Amma a kuma ganin wani ya zo ya ci gaba da kallon ki, kin san ina son ki. Kuma kin
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Matan banza ake tarawa.